الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد الأمين وعلى آله وأصحابه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da arzikin saduwa a wannan masallaci, ɗakin Allah mai albarka, gidan marigayi Alhaji Shehu Awak da ke nan unguwar GRA. Allah ya gafarta masa da rahama, ya albarkaci abin da ya bari. A yau safiyar 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 bayan hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 10 ga watan uku shekara ta 2025 miladiya, inda muke karatun Alkur'ani mai girma da tafsirinsa daga cikin Suratul Hujurat. Yau za mu ɗora daga inda muka tsaya in Allah ya so. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي، لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى، لهم مغفرة وأجر عظيم.
بارك الله فيك. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. إن الذين يغضون أصواتهم عند رسول الله أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. Allah ce ya waɗanda suka yi imani, kar ku riƙa ɗaukaka muryoyinku sama da muryar annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawl, kuma kada ku rinƙa bayyana magana gare shi, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda kuke bayyanawa a tsakankaninku. An tahbata a'malukum, saboda tsoron karfa aikinku ya ɓaci, wa antum la tash'urun, alhali ku ba ku sani ba. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, haƙiƙa waɗanda suke saukar da muryoyinsu a yayin da suke tare da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tantance zukatansu ga taƙawa, lahum maghfiratun, suna da wata gafara ta musamman, wa ajrun azim, da kuma lada mai girma. Hadisi ya tabbata a cikin sahihain cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan abin da ya faru tsakanin Abubakar da Umar wanda muka karanta a wancan darasin, ya sa dukkansu kowa ya shiga taitayinsa, kuma idan suna yin magana sai suna yin magana ƙasa-ƙasa.
Wanda har ya sa Abubakar radiyallahu anhu ya kasance idan yana magana ya ce, ya Rasulullah, ba zan sake magana da kai ba sai magana irin ta wanda zai yi sirri ga ɗan uwansa ko a ina ne. Sai zama idan yana magana sai manzon Allah ya riƙa sunkuyawa ya je kusa da kunninsa, ya je kusa da bakinsa kafin ya ji me yake cewa, saboda tsananin biyayya ga Allah akan wannan aya. Hadisi ya tabbata kuma cewa wani daga cikin sahabbai da ake ce masa Thabit ibn Qais ibn Shammas, sahabi ne mai daraja. Ana saukar da wannan aya sai daina zuwa majalisar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Kwana ɗaya, kwana biyu manzan Allah bai gan shi ba. Shi kuma duk wanda bai gani ba sai ya tambaya ina wane, sai ce ina Thabit, sai aka ce ai ya ɓuya gida ya daina fita, yana ta kuka, ya ce shi aikinsa ya ɓaci, ya zama ɗan wuta. Saboda Allah ya ce duk wanda yake ɗaukaka muryarsa sama da ta Annabi sallallahu alaihi wasallam aikinsa ya ɓaci. Don haka shi kawai shi ya san ya zama ɗan wuta, yana ta kuka. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ku je ku gaya masa cewa aikinsa bai ɓaci ba, wa annahu laysa min ahlil nar wa annahu min ahlil janna. Ce da shi, shi ba ɗan wuta ba ne, shi ɗan aljanna ne. Saboda shi a ɗabi'ar sautinsa yana da murya babba. Ka san akwai wanda ba wai daga sonsa ba ne ba zai iya magana a hankali ba, dole sai dai ya ɗaga murya. To shi ya san in dai an ce yayi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙasa da ta Annabi, muryar ba za ta karɓi ba, za ta karɓi haka ba. Kawai sai ce shi kan da shi ake yi. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya masa. Sahabbai suka ce sai ga Thabit yana zuwa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, amma tarda an ta'isha hamidan wa tamuta shahidan wa tadkhulal janna? Ce baka farin ciki da albishirin da Allah ya maka cewa za ka yi rayuwa mai kyau kuma za ka yi mutuwar shahada kuma za ka shiga aljanna? Sahabbai suka ce sai ga mutum ya fara daga yana laifi, yana kuka a gida, yana tsoron shi dan wuta ne, sai ga shi muna ganin shi a tsakaninmu, muna ganin dan aljanna yana yawo. Tunda duk wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi haka ai ta tabbata gare shi. Ya ce kuma za ka yi mutuwar shahada. Kuma aka yi rayuwa mai kyau, rayuwar jin daɗi da rufin asiri mai kyau. Da aka zo lokacin da kwana ya ƙare kuwa, haka Allah ya bashi ilhama ya gane cewa lokacinsa ya yi a wajen yaƙin Yamama. Lokacin wato abokan gaba su Musailama al-Kazzab sun shiga wani wuri sun kulle kansu, ya zama kamar kejin mutuwa, kana zuwa kusa da wurin za su gama da kai. Shi kuwa kawai sai je ɗauko likafani sai ya naɗa a jikinsa, ya sa wa likafanin turare, duk irin abin da ake wa likafani da gawa sai ya naɗe jikinsa da shi, kawai sai ya zo ya shiga. Shikenan ya je aka kashe shi, ya yi shahada. Wannan likafanin nasa shine abokin tafiyarsa. To kaga maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbata gare shi. Wannan yana nuna yadda sahabbai suke taka tsantsan idan aya ta sauka, za su yi aiki da ita fiye da yadda duka ke tsammani. Mu ne yanzu aya sai ka zaɓi wanda ta yi daidai da son ranka kafin ka yi aiki da ita. Su kowace aya Ƙur'ani sai da suka yi aiki da ita irin yadda Allah ya ce a yi. Sannan wani lokaci tsoro ma suke ji ko a aiki da ayar ma ba daidai suka yi ba. Don haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya waɗanda suka yi imani, kar ku rinƙa ɗaukaka muryoyinku sama da muryar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tajharu lahu bil qawl, kuma in za ku yi magana da shi kar ku rinƙa bayyana magana, kawai kuna magana kamar da kuke magana da kwa, ku rinƙa magana da alamar respect, ku rinƙa magana tare da nutsuwa, ku rinƙa magana tare da sanin manya kuke magana da su. Kar ku ga wai don abokinku ne kuna harkoki da shi, a'a ya fi ƙarfinku. Ba yadda kuke magana da juna haka za ku riƙa magana da shi ba. Wannan ya dace da faɗin Allah ta'ala, la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a'i ba'dikum ba'da. Kar ku ɗauka idan za ku yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda kuke magana da juna ne, wane wane wane, a'a, ya ce Allah ya ce ba a ce masa haka. Shi inda za a yi magana da shi sai dai a ce ya Rasulallah, ya Nabiyallah, ba za a ce masa ya Muhammad ba. To shine ma'anar la taj'alu du'a ar-rasul bainakum, shine ma'anar wala tajharu lahu bil qawl. Kar ku rinka, in za ku yi magana da shi ku rinka bayyana magana gatsau.
Rambatsatsau kamar yadda kuke da sauran mutane. Ka jahri ba'dikum li ba'd, kamar yadda in za ku yi magana da juna kuke bayyana magana. An tahbata a'malukum, wato khashyata an tahbata a'malukum, ku riƙa jin tsoron karfa aikin ku ya ɓaci, ko kuma li Allah tahbata a'malukum, ku yi hakan don kar ya zama aikin ku ya ɓaci, wa antum la tash'urun, alhali ku ba ku sani ba. Ku kun ɗauka daidai kuke yi, sai gashi ashe ba daidai kuke yi ba. Innal ladhina yaghudduna aswatahum, haƙiƙa waɗanda yukhfiduna aswatahum suke ƙasa ƙasa da muryoyinsu idan za su yi magana. Ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda akhlasa Allahu qulubahum, Allah ya tace zukatansu, ya yi tankaɗe da rairaya sai ya gane zukatansu su suka cancanci a sa taƙawa a ciki, don haka sai Allah ya ba su taƙawar. Lahum maghfiratun, waɗannan suna da gafara ta musamman a wurin Ubangijinsu, wa ajrun azim, kuma suna da lada mai girma. Allah ya ce waɗanda ya tace zukatansu. Tace zukata shine a yi tankaɗe da rairaya sai a gane zuciyar wane ce ta dace, zuciyar wane ba ta dace ba, sai ba za a bata ba. To haka Allah Maɗaukakin sarki yake sanya, saboda ya nuna cewa takawa a zuci take. Ya tabbata cewa an taɓa rubuta tambaya ga Umar ɗan Khattab, aka rubuto tambaya a rubuce cewa rajulun yashtahil ma'asiyata, rajulun la yashtahil ma'asiyata wala yaf'aluha afdalu am rajulun la yashtahi am rajulun yashtahil ma'asiyata wala yaf'aluha. Da mutumin da wane ne yafi falala ne, da mutumin da baya sha'awar saɓon Allah ballantana yayi saɓon, da mutumin da zai ji sha'awar saɓon Allah amma sai ya daure bai aikata ba, wane ne yafi falala? Da mutumin da shi zuciyarsa shaiɗan ma baya zuwa ballantana ya kama masa hari ya ji cewa zai aikata laifi, da mutumin da shaiɗan zai kama masa hari sai ya kori shaiɗan ɗin, wanne ne ya fi? Sai Umar ɗan Khattab ya rubuta amsa ya ce innal ladhina yashtahuna al-ma'siyata wa la yaf'alunaha ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Yace waɗanda suke shaiɗan ya kawo musu hari akan su aikata saɓo, sai su yaƙi shaiɗan ɗin su haƙura ba su aikata saɓon ba, waɗannan su ne, sai kawo wannan ayar, su ne waɗanda Allah ya tace zuciyarsu ya ɗura taƙawa a ciki. Kamar yadda kuka ce ne, wanda shi wato saɓo bai ma zo masa rai ba, a wannan ba a gwada imaninsa ba, ba a kuma yi masa jarabawa ya ci jarabawar ba. To amma alladhina imtahana Allahu qulubahum su ne wanda aka yi jarabawa suka ci jarabawar. Wanda bai ma ji ba, wannan ai ba a yi masa jarabawa ba, ballantana a gane cewa inda a ce abun ya zo masa zai yi ko ba zai yi ba. To amma wanda ya ji kuma ya samu dama amma ya iya haƙura bai yi ba, wannan shine wanda aka tace zuciyarsa domin takawa. Lahum maghfiratun, waɗannan suna da wata gafara ta musamman. Gafara ta musamman ita ce tun kafin Allah Maɗaukakin sarki ya yi maka hisabi sai ce duk abubuwan da kake yi na laifuffuka da duk inda ka samu cikas a abin da aka umarce ka, wannan duk an yafe maka su kafin ma a zo maka hisabi. Wa ajrun azim, in an zo kuma sai a ce yanzu kawai za a biya ka ladakan. Wanda ya dace da misalin da jiya muka bayar na yadda a nan duniya ake keke da keke. Duk wanda ya maka aiki idan ka zo biya sai ka tsaya ka dudduba ai ka gani, to ai nan baka sa kaza ba, nan ba, sai a rage daga cikin kuɗin aikinka. Kuma a cikin aiki ka yi latti baka zo rana kaza baka zo, ko ka yi fashi sai a cire a ciki. Ko kuma abubuwan da aka yi maka na ni'ima sai a zare kuɗin a ciki. Daga ciki an baka gida, don haka za a cire kuɗin gida. Daga ciki an baka mota, don haka za a rinka zare kuɗin mota har a gama biya. Ba haka ake ba a gwamnati?
Daga ciki an baka allowance na kaza na kaza na kaza, don haka duka ya shiga ciki. Yanzu ba za a zo sai an cire su kafin a yi lissafi. To amma shi Ubangiji Maɗaukakin Sarki idan ya zo, duk abin da ya maka na ni'ima, wanda ba wanda ya yi wa wani ni'ima irin ni'imar da Allah ya maka, sai a ce wannan ni'imar da ka ci duka ci kyauta ne. Sannan kai kuma sai a zo a ce to amma kai duk da wannan ni'iman kai kuma ai kayi tsiya, kayi kaza, kayi kaza, an ce kar a yi, sai a ce to duk an yafe maka. Sannan an ce ka yi kaza da kaza da kaza, ai baka yi su a cike ba, akwai rana kaza da baka cika kaza ba, akwai rana da kaza ka yi sallah amma duk ka cike ta da tunanin duniya, to haka sallan ma kawan bata yi ba amma an yafe, duk sai a ce an yafe, sai kuma ɗauko ladan aljanna sai a baka duk da haka. Shine lahum maghfiratun wa ajrun azim. Shine wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati minhum maghfiratan wa ajran azima. Shine ma'anan wa'ada Allahu alladhina amanu wa amilus salihati lahum maghfiratun wa ajrun azim. Don haka Allah Maɗaukakin Sarki ya tanadar ga muminai gafara kuma ya tanadar musu da lada mai girma. A cikin waɗannan ayoyi muna fahimtar yadda Allah Maɗaukakin Sarki yake jan kunnen muminai akan kar su rinka ɗaukaka muryarsu idan suna magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan yana daga cikin abin da ya bambanta Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran mutane. La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Darajojin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Allah ya bashi a tsakanin mutane, dole ne idan muminai suna tare da shi su bashi girman da ya dace da matsayin da Allah ya bashi. Sa'annan kuma idan mutane za su yi magana da Annabi sallallahu alaihi wasallam to ba a ɗaga murya a gabansa. Fa'ida ta biyu ita ce wannan matsayin na Annabi sallallahu alaihi wasallam yana nan har yau. Idan ka je masallacinsa ko ka je jikin kabarinsa inda yake kwance, to ba ka zuwa ka je ka ɗaga murya ka yi magana da ƙarfi. Kuskure ne wani lokaci za ka ga ko in ka je wurin ko ka riƙa gani a video clip waɗansu sun je gaban Annabi sai suna kuka ko suna magana da ƙarfi a jikin kabarin, jazaba ta kama su kenan, su ta hayaniya ko su ta ihu. Manzon Allah sai ba a masa wannan. In ka je nutsuwa za ka yi. Sannan abu na uku, in za ka kira sunan Annabi sallallahu alaihi wasallam za ka riƙa yi ne a nitse, kamar yadda in za ka masa magana a gabansa kaga ba za ka ce ya Muhammad ba. To haka a yanzu ma, ko a waƙa ko a kiɗa ko a hayaniya ko a sunan zikiri, kai ta jijjiga kana faɗan sunan Annabi sallallahu alaihi wasallama babu alamar ladabi, ka shiɗe, ka shiga jazaba, kun gane, ka shiga halara. Wannan duk ba a yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan. In za a yi magana da shi da yana da rai da kuma bayan wafatinsa, ya ce Allah ya sa mala'iku suna yawo a duniya suna karɓo mun salatinku. Don haka duk wanda ya mun salati za su gaya mun, za su isar mun. Har sahabi yake ce masa to ya Rasulallah, ta yaya za a yi a riƙa gaya maka salatin mu alhali ka riga ƙasa ta riga ta cinye ka, kana cikin ƙasa kamar yadda? Sai ce a'a, ya ce ai mu annabawa ba kamar sauran mutane ba ne, Allah ya haramta wa ƙasa ba za ta iya cin naman kowane annabi ba, to ballantana shi alaihi afdalus salatu wa atammu taslim. Haka ko salati za ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, in da ka riƙa ya Muhammadu ya Muhammadu kai ta irin wannan abun, wannan duka rashin ladabi ne ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma an tahbata a'malukum, zai iya sa aikinka ya ɓaci, wa antum la tashurun, kai baka sani ba, kai ka ɗauka aikinka daidai ne, alhali aikinka ya ɓaci. Haka ba a yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama irin wannan. Umar dan Khattab ya taɓa sa aka kamo waɗansu baƙi ne suka zo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai suna ta magana da ƙarfi, sai sa aka kamo su, sai ce kai daga ina kuke? Suka ce ai mu mutanen kaza ne. Ku ba 'yan gari ba ne? Suka ce mu baƙi ne. Ya ce wallahi da ku 'yan gari ne da na sa an kwantar da ku an muku duka. Ya ce kuna ɗaukaka sauti a cikin wannan masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana kwance. To ba a yin hayaniya a kusa da inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake, kuma ko da a nesa ne, inda za ka yi magana sunansa za ka kira, to ka yi magana a cikin ladabi, amma ba za ka yi magana a cikin hayaniyar da za ta sa ya nuna akwai rashin ladabi ba. Idan har za ka iya masa rashin ladabi a yanzu, to.
To inda a gabansa kake ma haka za ka yi. Ɗaya ne ai, ba bambanci. Saboda taba hayyan wa mayyitan sallallahu alaihi wasallam, da yana da rai da bayan wafatinsa yana da tsarkinsa da darajarsa, kuma ba abin da ya ragu na darajarsa. Ana fahimtar wannan? La tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi. Malamai suka ce an sa wa Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ne saboda matsayinsa. Sai aka ce duk wani wanda yake da matsayi ma a wurinka, idan ka zo yi masa magana to kar ka riƙa ɗaukaka murya kana masa magana ba tare da nuna girmamawa ba. Iyayenka suna ciki, mijinki yana ciki, malaminka yana ciki, shugabanka yana ciki. Duk wani wanda yake da wata daraja ta musamman to zai ci albarkacin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama na wannan darajar tasa. Sai a nuna shi ma a yi respecting ɗinsa. Ba zai zama irin na Annabi ba sallallahu alaihi wasallama, amma kuma ba zai zama kamar sauran gama garin mutane ba. Ku riƙa iya wa kanku idan za ku yi magana a gaban iyayenku. Mahaifiyarka, mahaifiyarki, mahaifinka, mahaifinki. An sa ka wani abu ko an sa ki wani abu wanda baka ji daɗi ba, to kar ka ce ni wallahi kaza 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 irin wannan. To yana iya sa kai ma ka je ka faɗa a cikin haɗarin abin da ke cikin wannan ayar. Kar ka yi magana da shi kamar yadda sauran mutane za ka iya ce musu ni ban yarda da kaza ba. Haka kuma in za ka kira, za ki kira mama, a'a, ya kamata ki yi magana da alamar ladabi, ba magana kamar yadda za ki yi da kowa ba. To ballantana kuma miji ka. Ballantana miji, mayanin da za a share a jefar da abun share hancin shi kan ai sai da hali ya kawai. Ku riƙa kiyayewa ƙwarai da gaske, ku riƙa kiyayewa. Musamman kuma ma wadda za ka zo sai dai ka riƙa jin sautinta, ba ka ma jin namijin. Inda za su zo ana wani abu na hayaniya sai dai kai ta jinta yan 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 ca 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 ca, shi kuma yana shiru tana ta yi. To Allah ce kar ku ɗaukaka sautinku irin haka, saboda shi Annabi sallallahu alaihi wasallama shine wannan matsayin nasa da aka ce kar a ɗaukaka murya, shi kuma sai ya samar da wani abu na wannan matsayin ga miji, ya ce ki girmama mijinki. Har ma a wani wuri ma za ki je na faɗan cewa darajar miji wani abun da da ba shi za a yi zai ce a yi wa miji ne, inda a ce za a yi kamar sujada. Ya ce inda za a yarda wani bawa ya yi wa wani bawa sujada, da ba zan ce ni a yi mun ba, sai in ce mace ta yi wa mijinta. To kaga darajar ta kai makura. Saboda haka ku riƙa kiyayewa sosai. Wala tajharu lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd. Amma sauran mutane ana magana da su, to ya halatta kai magana da su yanda ka shi yasa Allah ya ce li ba'dikum li ba'd. In dai matuƙar ba magana bace ta tsokana, ko magana ce ta wuce gona da iri, ko magana ce ta faɗa. In dai kawai don mutum ya faɗa ka faɗa abunka, nan ba sai ka tsaya kana auna ya muryarka take ba, ka yi magana da kowa normal kawai. Kun fahimta? Shi yasa Allah ya ce ka jahri ba'dikum li ba'd. Ashe ya nuna ya halatta tsakanin ku da ƴan uwanku ku yi magana nan ba takuri. Kun fahimta? Kuma ƙawarki don kuna waya kai ta magananka abin kai ta surutunka, matuƙar alheri zaka faɗa, ba wani maganan regulation ɗin kar ka ɗaga murya, kar ka kawai ku yi ta yi. Na fata an fahimci wannan. Sannan kuma sai Allah ya ce an tahbata a'malukum wa antum la tash'urun. Wato ana jin tsoron kar aikin ku ya ɓaci. Ashe aikin mutum yana iya ɓaci shi bai ma sani ba. Wannan yana ɗaya daga cikin abu mai haɗari. Mutum ya ɗauka aikinsa an karɓa, alhali aikinsa ya ɓaci, ya zama cikin amilatun nasibatun tasla naran hamiya. Yana ta yin aiki amma aikin wahala ne, aikin banza ne. Ya zama cikin waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya ce wahum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Suna ta yin abu sun ɗauka mai kyau ne, ashe ba mai kyau ba ne. Shine sai mutum ya je wajen Allah sai samu ashe bai da komi ma. Wannan yana daga cikin abin da zai fi komi cin rai Da kuma tozarci ga mutum a ranar kiyama. Mutum ya je wurin Allah ya ɗauka ya yi dakon kaya, sai ya je kawai sai ya ga ashe ya yi ɓari, ashe an kwashe mai amfanin, ya ɗauko kaya mai nauyi, sai da ya zo ya sauke sai aka samu ashe an kwashe mai amfanin, an zuba masa duwatsu ne a ciki. Duk nauyin da yake jin nan nauyin banza ya ɗebo. Saboda haka mu riƙa kiyayewa, muna kuma roƙon Allah akan aikinmu a karɓa. Wannan kuma abin tsoratarwa na gaba da yake nunawa shine kana iya yin aiki fa, wato sai ka je wajen Allah kawai sai ka samu cewa abin da duk kake tsammani wallahi ba haka ba ne. Shine abin da Allah ya ce wahila bainahum wa baina ma yashtahun. Suna ta sha'awar za su ga kaza sai suka ga an tare shi, ashe ba shi suka samu ba. Shine yanda mutum yake da irin fariya da afiri ɗin nan cewa su ne na Allah, ai su ne na kaza, su ne na kaza. Sai ya je kawai sai samu ashe kwata-kwata ma a can layin baya yake, ko kusa da inda rahamar Allah take ma ba zai samu ba. Akwai mutane waɗanda suka ruɗi kawunansu, suka ruɗi kawunansu, sun ɗauka abin da suke yi duk daidai ne, ashe suna ta yaudarar kawunansu ne a banza. Allah ka tsare mu da wannan. Sannan wannan yana nuna mana ashe za mu rinka taka tsantsan akan duk abin da muke, kar mu rinka gadara cewa Allah ya karɓa. Ta yiwu Allah ya karɓa amma ya ɓata shi daga baya. Shi yasa zaka ji Allah ya ce habitat a'maluhum fid dunya wal akhirah, an ɓata aikin su a duniya kuma a lahira ma an ji an sake ɓata aikin su. Ya ayyuhal ladhina amanu ati'u Allah wa ati'u rasula wa la tubtilu a'malakum, kar ku ɓata aikin ku. Ashe akwai wanda aikinsa zai iya yin aikin amma sai shi da kansa kuma zai yi abin da aikin zai ɓaci, kuma duk wanda kaga aikinsa ya ɓaci shi ya ɓata da kansa. Walaqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk. Abin da yafi komai ɓata aiki shine shirka. Shirka za ta cinye ayyukanka. Daga cikin ayyuka na addini ba abin da yake da illar rusa ayyuka gaba ɗaya kamar shirka. Sannan bayan shirka, daga cikin ayyukan da suke ɓata aikin wani su ci aikinka akwai hasada wa wani. Shi ma na iya cinye maka aikinka na alheri. Kana ƙyashi akan wane ya samu kaza, kana ƙyashi akan wane kar ya samu kaza, kana ƙyashi akan wane ya zama kaza ko kar ya zama kaza. Wannan duk yana iya sa kai kuma ayyukanka masu kyau sai Allah ce shi kuma baya so. Na ce wane ne ka tsana, shi kar ya samu. Kana so ka shiga cikin aiki na, ni da nake tsara abu in ba wane in hana wane, kai kuma ka ce ban isa ba, kai ne za ka raba, wane bai kamata a bashi ba. To kai ma abin da kai bana so, yadda ba ka son sa ni ma bana son ka, shikenan. Kuma ba wai dole sai mutum nagari ba fa. Ita hasada ko mutum dama ba wani nagari ba ne, yin masa hasada ba da shi kake faɗa ba, da wanda zai bashi ne. Sannan shiga cikin hurumin Allah ne na ƙaddara, saboda Allah ya ce ahum yaqsimuna rahmata rabbik, mutane suna so waye a ba su su rinƙa raba rahamar Allah ne? Suna so Allah ya ɗauki mulkinsa ya ba wani ne ya ce ka rinƙa rabawa? Nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum, ni ne nake raba rayuwar kowa. To kana ji cewa wane da na yi kaza bai dace ba, yanzu kana gani kana tuhumar Allah kenan da wauta da gazawa, bai kamata ya ba wane abu kaza ba, me yasa ya bashi? Ko bai kamata wane ya kama hanyar kaza ba, tunda kaga ya kama hanya to sai ka fara jin haushi, ka fara neman hanyoyi, kana lalube laluben dalilai da za ka yi sai ka dakatar da shi. Wannan hasadar kuma wa kowa, ɗan gidanku, ɗan uwanka, abokin sana'arka, abokin karatunka, ƙawarki, ballantana kishiyarki. Ka riƙa jin irin wannan har ka yi ƙoƙarin da zai sa a danne hanyar wane ko kar hanyar wance, shine hasada ai. Kishi daban, hasada daban. Kishi ya halatta, hasada bata halatta ba. Kishi ya halatta, kuma za ki iya yin kishin ki iya gwargwadon yadda ya halatta.
Domin ki nuna cewa ke ce za ki haska, kar kowa ta haska, ki je ki ta yi, ki je ki ta hasken. Amma in zai kai ga hasada, saboda waɗanda suka iya kishi, ku lura a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, ko duk yanda kishin da za ku ba za ku kai irin na gidan matan Annabi sallallahu alaihi wasallama, saboda su suna yin kishi akan mutumin da ya fi kowa ne, dole su yi kishi. To amma in aka zo kuma maganar addini da in suka haɗu kuma sai ka ɗauka kamar ba matan mutum guda ba ne. Sannan in kowa ta zo yin magana akan wata, Nana Aisha in ta zo magana akan Ummu Salama, za ka ji ta ce, ka ai ban taɓa ganin mai basira irin Ummu Salama ba. In tana magana akan taƙawa, ta ce ban taɓa ganin ai mai tsoron Allah irin wancan ba, kuma duk kishiyoyinta ne. Haka za ka tana ta faɗa saboda ba hasada. Amma in ta zo neman nata matsayin kuma nan duka bata san da kowa ba sai idon ta ya rufe. Wannan shine kishi irin na musulunci. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya zuwa ya mata faɗa akan ki daina kishi. Sai dai ma idan ta yi ya riƙa faɗa ya ce gharat ummukum, kun ga kishin babarku. Amma ba sa yin kishi irin wanda za a fassara shi da cewa akwai hasada wa wanci. Na fata kun fahimci wannan. Amma kishin mata na yanzu galibi hasada ne, hasada ne. Shi yasa nake cewa ban taɓa ganin cikin halittar Allah, ban taɓa ganin halittar Allah a iya abin da ya bayyana mun da yake da yawan ƙyashi da hasada wa ɗan uwansa irin yadda mata suke wa ‘'yan uwansu ba. In zan yi muku da gaske don ku fahimta shine, yanzu adadin mata waɗanda ba su yi aure ba da adadin mata waɗanda suka rabu da mazajensu, su ne suke da kirki sai suka rabu da mazajen. Yanzu kuma suna fatar samun mazajen kirki, laifin mazan ne yasa har suka rabu da su. To amma babu wata daga cikinku don saboda ƙarfin imani za ta ce ka wance kirkinta ya dace da namijina, mijina yana cikin wanda ya fi kowa kirki, wance kuma na san tana da kirki. Kuma ku kuke cewa ciwon ya mace na ya mace ne, amma ƙarya ne wallahi. Ciwon ya mace na namiji ne. Namiji ne zai ji tausayin mace, ke wannan armala ce, tana da ‘ya'ya, mijinta ya mutu, bari ji tausayin ta aure ta. Sai zai faɗa ya ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya tsaya akan armala to da ni da shi a aljanna kamar haka. Ta ce to ba wani sunnan ne da zai kai ka wurin annabi sai ta hanyar wannan matar. Sunnonin annabi guda nawa ne ka bari? Sannan kowa daga cikinku idan ta samu ta riga ta shige daga ciki, ta cika da wani, ta samu wani ɗan daidai irin wanda take so, to fa ba ta neman dalilin da zai sa wata kuma ta matso kusa. Amma an zo kuma za ta ce ciwon ya mace na ya mace ne, kuma ga mata ne masu ciwo da yawa, amma ba za ta ba su magani ba. Kuma maganin nan gashi a gidanta, kuma maganin ya fi komi sauƙi. Duk umarnin da ta yi wa mijinta yana iya taurin kai, amma ban da wannan. Inda za ta zo ta gaya masa duk abin da ta ce masa ya yi zai iya taurin kai, amma wani ya fi komi sauƙi. Ta ce ga wance ina maka wasiya da ita, mu nemo lada, saboda ciwon ta ciwo na ne, don Allah ka je ka nemo wance ka kawo ta mu yi zaman alheri. Wance da ganin ta na tabbata za mu yi zaman alheri. Amma ba dai bara to ban sani ba ko hala yanzu al'amarin ya fara canzawa. Sannan kuma babban abin da yake ba da mamaki shine ko da mace za ta yarda, shi ma wanda yana cikin abin da ya fi komi ban mamaki gare ku mata, shine ko da mace za ta yarda a ce miji ya yi aure, to za ta ce amma fa banda ƙawarta, duk wadda take so banda ita, sai dai wadda ba ta so. Kar ka auro ƙawata, kar ka auro ƙanwar ƙawata, kar ka auro maƙociyata, kar ka auro wadda na santa take mun aiki a gida. Duk irin waɗannan, kin ga wanda ta riga ta santa kuma ya fi kyau ta saka mata da alheri kenan. Kuma ba wani alherin da ya wuce miji, amma ba za ta taɓa Wannan alherin ta so ya shafi wadda take kusa da ita ba, ko za a yi sai dai a ɗauko abokiyar gabata a bata. A wannan al'amari na yana ban mamaki. Kuma ƙarshen cin mutunci a duniya a wurin namiji shine je auro miki ƙawarki, ya gama wulaƙanta ki kenan. Kuma matar da kullum ko kin roƙa ko baki roƙa ba, ko da izini ko ba izini ba, sai kin nemi kun yi magana da ita, kullum kuna tare, ba kya son abin da zai raba ku, abokiyar sirrin ki ce. To gashi zai ɗauko ta ya kawo ta yadda ba ma sai kin nemi izini ki fita ba, ku zauna tare. Za ki ce cin mutuncin ƙarshe kenan, wulaƙanci da cin amana. In gaskiya ne ba ga mata duka a duniya ba, to kin san su ne, ga wadda kika sani. Allah ya shirye ku. Allah ya shirye ku kawai. Sannan an ce baka imanin ɗayan ku baya cika har sai ya so wa ɗan uwansa abin da to ni yaushe nuna imanin naku ku zai cika. Akwai ƴar uwarki ne da ta wuce ƙawarki wanda kika sani, ko kuma akwai ƴar uwarki da ta wuce ƴar goggonki, abokiyar wasanki, a zo a haɗa ku a gida ɗaya, ku zauna ku taimaki juna, a rufa wa juna asiri. Kuma imanin ɗayan ku baya, ko hadisin ba haka yake ba ne, har sai ya so wa ɗan uwansa, ko banda mata a cikin hadisin. To a cikin waɗanda yake nema su huɗu, akwai ƴar baffanki, akwai kuma wata ƙabila a can wani gari, akwai kuma ƙawarki wadda tafi kowace kusa da ke, sai ce zai aure. Wace ce tafi cancanta da wannan hadisi? Wadda tafi dacewa da cewa ɗan uwanka ka so ma ɗan uwanka abin da kake so. Na ce ita ce wanda ta kusa da ke ɗin, to amma ita ce asalin cin amana. Ina kasa gane wannan karatu wallahi a wurinku. Sa'an nan kuma to ballantana kuma wadda take ƙarƙashinki, a ce mai aikinki ce, to wata kama wallahi sai dai ta bar gidan ita, ba za ta yadda su haɗa inuwa ɗaya da wannan ba, ai an gama wulaƙanta ta. Me wulaƙanci a ciki? To amma wannan fassarar ku za ku yi kayan ku ne, ba zan shiga ba, ban hana kuma ku ci gaba da fassarar ku yadda kuka gane. Ni dai har yau ban gane ba ne kawai, kuma wallahi ina ji ni ba zan gane ba, ba zan taɓa gane irin wannan fassarar ba. Sannan kuma an ce ka so wa ɗan uwanka, ba wanda ya fi miki yanzu kusan wanda ya kamata ya ga alherinki kamar mijinki. Ko akwai wanda ya kamata ya ga alherinki kamar mijinki? To yanzu da a ce mijinki in zai yi aure sai ya je ce yana son wata, nuna mun hotonta, sai ka nuna, sai kika ga hoton, kai wannan bata yi ba, ita ce a wallahi akwai wanda ta fita, akwai ta clean, bari nuna maka. Kika nuna masa hoto, ya ce kai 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 wannan ai tafi ƙarfi na, ce a zan shiga maka zancen za a samu. Sai ki tashi ki je ki tsaya a kai. La yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Zaki iya wannan? Shi yasa gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na taɓa ai wancan lokaci da muka karanta labarin Ummu Salama, ai kun ji labari yadda aka yi da suna na Aisha. Nana Aisha ta shiga ta fita, duk inda ta shiga ta kasa bacci, kuka, saboda za a auro kyakkyawa. Ta shiga ta fita, ta ɗaga hankalinta, saboda zuwa ta yi aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam zai auri wata. Ta ce to ai ma irin zaura wannan ne. Aka ce ki je dai ki ganta. Da ta je ta leƙa ta ganta ta dawo, ai sai kuka. Hafsa ta ce me ya faru? Ta ce wallahi wata ce za a auro, ai kyanta ai ya wuce duk yanda kike tsammani, ni kan shi kenan za a maida ni benci kawai. Nana Hafsa ta ce a'a ni ma fa na ganta bai fa kai yanda kike tsammani nan ba. Ta ce ina, ki ce ki ganta. Nana Hafsa ta je ta ganta ta dawo ta ce gaskiya ne da kamshin gaskiya, amma dai bai kai yadda kike faɗa ba. To kowace mace in dai har mutum yana so ya zauna lafiya da matarsa, ko tana da kyan, sai ya bakanta ta, ya ce gata nan kawai dai za a lallaba, amma kyau kan ai a duniya hawa ai an gama tun da aka zo kanki ai an wuce kyau. To shi yasa sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da dama ma ai muku ƙarya saboda zauna lafiya.
Kyau a kanki ya ƙare, shikenan. Allah ya kyauta. Allah ya nuna mana ranar da za ku fara son ƴan uwanku. To amma da gaske, kamar yadda na ce, kishi ba laifi ba ne, wannan duka ba laifi ba ne. Shi yasa in ba ku manta ba, a karatuttukan Suratul Ahzab mun ji yadda matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suka yi kishin su, kuma Annabi bai hana su ba. Kowa ta taka iya rawar da za ta iya, ita kishinki. Hasada ce karki. Hasada kuma da take da muni shine ta baki da kuma ta aiki. Yawwa, yanda zai zama hasada shine idan zaki zage ta, ko zaki rinka aibanta ta a gaban mijin, ko zaki rinka yin sharri da kisisinar da za ta sa a ce ita ki disashe haskenta, to wannan karki. Amma ki san yadda zaki yi ki competition da ita, ki zama ke ce a gaba, ke ake ji, wannan duk ki abinki. Dama haka ake so, saboda abin da zaki aikata masa alheri ne. To kuma Allah ce fastabiqul khairat, ku rigegeniya wajen alheri, wannan duk ya halatta. Kuma da gaske ne mijinki zai aure ki, iya ƙoƙarin ki kar yayi. Amma in kika gane abin da yafi ƙarfin ki, sai ki hakura. Ai na sani kawai na kar a dora muku abin da ba za ku iya ba ne. Wai in ce ku so ƴan uwanku, ba zan iya ba. Tunda ba za ku so su ba, kar Allah ya sa ku so su. Ke dai ki so kanki, ki iya yanda za ki yi. Amma in kika ga ya matsa ya ce sai ya yi, to nan sai ki sallama, wai surrender or die. Yawa, ƙarshen ta kina, ko kai saranda ne ko ƙarshe sai dai ka mutu. Shi yasa wasu saboda rashin gane wannan sai su yi ta yin abin da zai iya sa ƙarshe sai ita ta bar gidan wa waccan, kuma daga baya ta zo ta bugo waya, "Malam, don Allah ka taimake ni, ka bashi haƙuri." Haka muke ta fama da irin waɗannan. Ita za ta je ta yi rawarta, ta yi kiɗanta, ta yi auren ya mutu, kuma daga baya ta zo ta ga ba zai saurare ta ba, kuma ƙarshe sai ta zo ta yi ta roƙo. Duk wa'azin da za ka yi ba ta ji ba, amma yanzu tana so kuma ka yi wa mijin wa'azi akan ya dawo da ita. To Allah ya kyauta. An tahbata a'malukum wa antum la tash'urun, kar aikin ku ya ɓaci alhali ku ba ku sani ba. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, haƙiƙa waɗanda suke kwantar da muryoyinsu a inda Annabi sallallahu alaihi wasallama idan suna tare da shi, ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tantance, ya jarrabi zukatansu kuma suka ci jarabawar har Allah ya ɗura musu takawa. Wannan ya nuna cewa qulubahum littaqwa, ashe takawa a zuci take. Ba a cewa wani ya fi wani tsoron Allah saboda an ga yana aiki kaza, sai dai alamomi na tsoron Allah, amma asalin takawa a ina take? A zuci. Fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Allah ne ya sani, tunda abin da ke cikin zuciya ba wanda ya sani sai Allah. Allah ne ya fi sanin waye mai takawa. Amma ana gane alamomin takawa. Alamomin takawa shine yawan da'a wa Allah da kuma rashin saɓon Allah, shine alamar takawa. Yawan yadda aka ka damu da yi wa Allah da'a, to alama cewa zuciyar tana da kyau kenan. Yawan yadda aka ga kana nesa da saɓon Allah, alamar cewa zuciyar tana da kyau kenan. Amma idan aka kana nesa nesa da ayyuka na ibada, to ƙarancin tsoron Allah ne. Kana kusa kusa da saɓon Allah, ƙarancin tsoron Allah ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce attaqwa hahuna, taqwa a nan take, taqwa a nan take. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Ashe kuma taqwa sai an tace zuciya kafin ake samu, kafin ake ganewa. Ba haka kawai ba ne taqwa take zuwa, sai ka yi abin da zai sa a yi jarabawa, sai ka ci jarabawar, kuma a cikin zuciyarka ake jarabawar kafin sai Allah ya sa maka taqwa. Ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Sannan ashe asalin taqwa Allah ne yake sa wa mutum, ba wa mutum ne yake sa wa kansa ba. Shi yasa ya ce imtahana Allah, jarabawar samun taqwa Allah ne yake yi. Lahum maghfiratun wa ajrun azim. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah ulaika alladhina imtahana Allahu qulubahum. Dan wancan asar da muka faɗa na Umar dan Khattab, Allah ya ƙara yarda gare shi, yana nuna mana cewa idan akwai wani aiki Na saɓo wadda kai hankalinka baya ma zuwa kansa, ballantana ka yi tunanin za ka aikata, ba harkar ka bace, ba a jarrabe ka da shi ba, ballantana a ce ka ci jarabawar. To wannan ba za ka samu wani lada a kai ba. Yanzu misali, ba ka shan giya kuma baka taɓa jin marmarin giya ba, saboda baka inda ake ta'amuli da giya, kuma alaƙa ba ta taɓa sa ka inda ka je aka jarrabe ka a gaya ya imaninka yake ba akan giya. Kuna fahimta? To irin wannan, duk mutanen da suka sha giya, kai ba za a ce an baka lada kai baka sha ba. Amma idan ka je inda ake shan giya kuma kaga wasu suna sha, sai kai ana ce maka ba ƙauye, sai kuma kai baka sha ba. Kai rayuwa a irin wuraren da giya ta zama kamar ruwa, kuma kana da abokai suka riƙa makatai, ko kana aikin soja, ka je inda sojoji suke yawan shan giya, kuma kai ma gashi kana da damar da zaka sha, kuma ba kowa a wurin da zai hana ka, kai ma da ka ɗanɗana, kuma kana ganin waɗanda suka sha idan ransu ya ɓaci, idan suka sha sai ga sun zama alright, sun daina, kai ma kuma kana da damuwa, sai aka ce ka sha mana zaka daina jin wannan damuwar. Ko kana jin tsoron a fita, aka ce ka sha giya zaka daina jin tsoro, sai ka ƙi ka sha. To wannan shine imtahana Allahu qulubahum littaqwa, zaka samu lada. Kuna fahimta? Kana gida baka da alaka da gwamnati, kana jin labari akan ana sace kuɗin gwamnati, kace ohonsu su je can, sai dama harkar ka kawai gaban ka kake yi. Wannan ba za a rubuta lada da kai akan batun cewa kai baka ci kuɗin gwamnati ba. Amma in ka je cikin gwamnati, ma'aikaci ko ɗan siyasa ko wani jami'i ko ɗan kwangila, sai zama ga inda za a haɗa tare da kai a ci arziki, kuma kana ganin wasu suna ta ci, ana ta rabawa, kai kuma ba a raba da kai ba, sai aka ce ga naka, ko ga kai ma yanda za ka yi kai ma ka samu naka, to kai sai ka kiya. To shine imtahana Allahu qulubahum littaqwa, gwargwadon yanda su aka ba su a can suka ci, gwargwadon ladan da za a rinka baka akan kai baka ci ba, saboda ka samu damar da zaka ci baka ci ba. To haka ne kowane laifi ma ku yi lissafi da shi. Kuna fahimta? Ba za a baki ladan zaman aure da haƙurin zaman aure ba idan baki yi aure ba. Amma wadda ta yi aure ko mijinta ya mata ba daidai ba, sai ta yi haƙuri irin wannan abin da ake faɗan, ko ta samu daman da za ta gallaza wa mijin, ko ta samu daman da za ta ha'ince shi, ko ta samu daman da za ta ci amanarsa, sai saboda Allah sai ta riƙe ba ta yi ba, to sai a rinka rubuta mata lada saboda wacce ta samu damar ta yi, ita kuma ta samu damar ba ta yi ba, sai a rinka ba ta lada yawan yadda aka rubuta ma wancan zunubi, ita kuma yawan yadda za a rinka rubuta mata lada. Ana fahimta ko? Wannan shine imtahana Allahu qulubahum littaqwa. Duk laifin da baka ji sha'awar yin sa ba kuma bai ɗarsu a zuciyarka ba, to wannan baka da kaso a ciki. Shine maganar Umar da cewa waɗanda suke sha'awar laifi amma kuma ba su yi laifin ba, su ne waɗanda Allah ya tantance zukatansu ga taƙawa. Wannan shi yasa wai ka ce za ka koma gefe inda ba a saɓon Allah, wannan ba wani abu ba ne, ba wani matsayi ba ne na imani. Da'awar Boko Haram ce, ku yi hijira ku koma Sambisa, ku koma cikin daji inda kwata-kwata ba a saɓon Allah saboda duniya ta ɓaci. A'a, wannan da'awa ce ta 'yan Boko Haram. Ka zauna inda ake saɓon kai baka yi saɓon ba, shine imtahana Allahu qulubahum littaqwa, saboda irin ku irin ku ne za ku gyara masu saɓon su daina. Amma in kuka koma daji, yaushe za a gyara nan? Ba sai a ci gaba da ɓaci ba. Ba a taɓa gyaran abu ba a shiga ciki ba ai. Sai ka shiga ciki. Idan Allah ya tashi turo annabawa a ƙasashen da suka lalace, yakan ce su tsaya daga waje ne su yi wa'azi, ko a cikinsu za su rayu? A ciki za su je. Wasu ya ce ka je ka same suna cikin aikin, ka je ka hana su. Wannan shine imtahana Allahu qulubahum littaqwa.
Sannan wannan yana nuna gwargwadon yawan gwagwarmayarka akan a irin waɗannan abubuwa na rayuwa waɗanda shaiɗan yake kama ka hari da su, yawan ladarka kenan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce almu'minu alladhi yukhalitu an-nasa wa yasbiru ala adahum khairun min almu'mini alladhi la yukhalitu an-nasa wa la yasbiru ala adahum. Mu'minin da yake zaune tare da mutane, yana cakuɗe da su, yana mu'amala da gwagwarmaya da su, kuma yana haƙuri da yanayin cutar da shi da suke yi, ya fi alheri sama da muminin da shi baya mu'amala da mutane kuma baya haƙuri da cutar wasu. Imtahana Allahu qulubahum littaqwa shine ya zama an haɗa ku tare da waɗansu, kai ka ci jarabawa, su sun faɗi. Shine lahum maghfiratun wa ajrun azim, suna da gafara kuma suna da lada mai girma. Ya ayyuhal ladhina amanu la tarfa'u aswatakum fawqa sautin nabi, ya waɗanda suka yi imani kar ku ɗaukaka saututukan ku sama da sautin annabi, wala tajharu lahu bil qawl, kuma kar ku rinka bayyana magana gare shi, ka jahari ba'dikum li ba'd, kamar yadda kuke bayyana wa juna, an tahbata a'malukum, saboda kar aikin ku su ɓaci, wa antum la tash'urun, alhali ba ku sani ba. Innal ladhina yaghudduna aswatahum inda rasulillah, haƙiƙa waɗanda suke kwantar da sautotinsu, suke saukar da muryoyinsu a inda annabi sallallahu alaihi wa sallama, suke yin ƙasa da nasa. Ula'ika alladhina imtahana Allahu qulubahum littaqwa, waɗannan su ne waɗanda Allah ya tace zukatansu da taqwa. Lahum maghfiratun, suna da wata gafara ta musamman, wa ajrun azim, da kuma lada mai girma. Wannan ita ce fassara da kuma tafsirin waɗannan ayoyi. Allah ya albarkace mu da su da kuma wannan sura gaba ɗaya da ma alƙur'ani gaba ɗaya da dukkan maganganunsa baki ɗaya. Abinda muka faɗa daidai kuma Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Za mu yi addu'a ta musamman. Tunda muka zo muka fara karatu ba mu yi addu'a ba, yau za mu yi addu'a ta musamman, musamman kuma za mu sa duka kawunanmu da bukatunmu, kowa shi ya san bukatarsa sai ya faɗa a cikin zuciyarsa tsakanin shi da Ubangiji. Sannan kuma mu sa wata baiwar Allah da take cikin wannan majalisin, da take cikin wata damuwa da kuncin da aka jarrabe ta da shi a cikin zuciyarta dangane da iyalanta da zuriyarta. Muna fata Allah Ubangiji ya kawo mata sauƙi da ɗauki, Allah ya kawo albarka a cikin 'ya'yanta da zuriyarta, ya kuma kwaranye mata baƙin ciki da damuwarta, ya mayar mata da shi farin ciki. Kafin mu je ga addu'ar, ina son ƙarawa dukkan wasu daga cikinku da suke da damuwa irin wannan, ba ita kaɗai ba ce, ta yiwu kowa da irin tasa damuwar. Ita ma kafin ta faɗa, in ka ganta ba za ka san tana cikin irin wannan damuwar ba. To mu sani mu har yanzu bayi ne, kuma Allah zai ci gaba da mana mu'amala ne a matsayin bayi shi kuma Ubangiji. Kuma idan Allah ya tashi mu'amala da mu a matsayin mu na bayi, ba shawara zai da mu ba, abin da ya ga dama zai da mu, kuma duk yanda yin nan daidai ne. Idan zan ba ku misali don ku gane abin a taƙaice, shine idan akwai awaki a gidanki, ko akwai kaji ko agwagi ko tattabara da kike kiwo, idan kika zo kika kama uwar zaki yanka, waɗannan 'ya'yan sun isa su yi kuka cewa kin zalunce su, kin yanka uwarsu? Idan uwar sai kika kama ɗan zaki yanka, ba naki ba ne? Za su iya kuka akan cewa kin zalunce ta, kin ɗauki ɗanta kin yanka? Duk akuyar da aka yanka a gidanmu ba uwar wata bace? Na tambayar ku, duk akuyar da aka yanka ko taure ko rago ba ɗan wata ba ne? Wancan ɗin mun san yadda ta ji, amma mun ɗauki alhakinta saboda haƙƙinmu ne, namu ne. Me yasa mu ba za mu miƙa wuya ga Allah irin yadda mu akuyoyi da tumaki da tumakai suke miƙa mana wuya mu yi yadda muka ga dama da su ba? Saniyar da take gidanka sai ta haifi bijimi, sai ka zo ka huda masa hanci, Sai ka sa masa wani abun, sai ka tafi da shi huɗa. Ai ɗanta ne, tana gani, amma za ta ce an cuce ta? Ba za ta ce ba, saboda ita tana kamar baiwarka ce, ita mallakar ka ce. Mu mallakar waye? Wannan saniyar da ka yanka, kai ka halicce ta? Kai ka gina gangan jikinta? Allah maɗaukakin sarki ya ce nahnu narzuqukum wa iyyahum, mu muke azurta ku kuma muke azurta su. Allah ya ce mata'an lakum wa li an'amikum, abincin da nake saukarwa ku ku ci, su ma su ci daga ciki, ba ku kuke ciyar da su ba. Wa ma amilatu aidihim, Allah ya ce ba aikin ka ne yayi su ba, kuma ba kai kake ci da su ba, Allah ne yake ci da su. Amma ya yarda ka ɗauka ka yanka, ba ka yi laifi ba. Kai da Allah yake ci da kai, kai ya halicce ka, ya ɗauki nauyin ka, yaya in ya tashi yin wani abu da wani, kai kuma za ka riƙa ji kaman bai maka daidai ba? Duka mu bayin Allah ne. Tabbas wance yarki ce ta faɗa a jarabawa, tabbas wane ɗanki ne ya faɗa a jarabawa, amma sunansa ɗanki, amma kuma bawan wani ne, kuma baiwar wani ce. To yaya wani nan ba zai yanda ya ga dama da ita ko ya yanga da ya ga dama da shi ba? Kai naka ami. Wato yawan yanda muka miƙa wuya ga Allah, yawan yanda za mu zauna lafiya. Idan a cikin gidanka akwai akuyar da za ta ɗaga hankali ko saniyar da za ta ɗaga hankali saboda an ɗaga ɗanta, to tana kusa da ita ma za a yanka ta ba. Tana kusa da za a kai ta kasuwa a sai da ita. In ta ci gaba da rikici za ta zauna lafiya? Amma yawan yadda ta miƙa wuya, yawan yadda za ta zauna lafiya. Allah yana so idan ya yi ƙaddara a cikinmu mu miƙa wuya gare shi. Sannan muna yawan gaya muku cewa duk abin da ake karanta Ƙur'ani, amfanin irin wannan tafsirin da kuke zuwa kenan. Duk jarabawar da za a taɓa yi miki, musamman ku mata, abin da ya fi ɗaga muku hankali shine jarabawar iyali, na mijinki ko na 'ya'yanki, ya fi ɗaga muku hankali sama da komi. Amma ku sani, a cikin ƙur'anin da kuke karantawa an yi wa wata wadda ta fi ki daraja, kuma in ta yi addu'a za a fi karɓa, an mata fiye da abin da aka yi miki. Idan jarabawa aka yi miki akan miji matsiyaci, wanda shi ba ruwansa da ya ji wa'azi balle ya gyara, ko kuma ya ji wa'azin ya yi taurin kai ko ya cutar da ke, ba za a yi miki irin na matar Fir'auna ba. Ita mijinta a zamaninta shi ya fi kowa gawurta. Ke mijinki a yanzu yana faɗa da ke ne, ita ko mijinta yana faɗa da Allah ne. Duk matsalar da za a miki na gidan aure, wallahi bai kai na Asiyatu mar'atu Fir'aun ba. Ai mun yi muku tarihinsu. Sannan wadda kuma za a yi mata jarabawa daga cikinku akan 'ya'ya, wadda za a yi mata jarabawa akan 'ya'ya, ai ba za a yi mata jarabawa akan 'ya'ya irin wadda aka yi wa Annabi Nuhu alaihi salam. Idan matarsa a lokacin, uwar yaron da ya ce wa babansa, ni ba zan bi addininka ba. Sannan idan kai mahaifi ne, ba za ka kai shi Annabi Nuhu yadda ya ji a ransa ba. Shekara 950 yana wa'azi, amma yau ga ɗansa na cikinsa ya ce da shi, sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, ba zan bi wannan jirgin ruwan kan ba, ba zan bi wannan ubangijin naka ba, ni dutse zan je in hau. Kuma ba kawai a sauran a ranar asalin D-Day din, sai da aka zo ranar faɗan ƙarshe, ɗan ya ce masa ba ni ba kai. Sannan idan matsalarki da iyayenki ne, yaya za ki ce da Annabi Ibrahim? Allah ya ce na zaɓi Ibrahim ya zama khalil ɗina, amma mahaifin da ya haife shi yana haɗa baki da mutane a waje akan a ƙona shi a cikin wuta. Ba fa a masa duka ba, fa a kore shi a gida ba, kuma yana yaro matashi, amma uban ya haɗa baki da su, kuma shi da kansa ya ce fa'alƙuhu fil jahim aka yi, ya tsaya kuma a cikin layin 'yan kallo ana jefa ɗansa a cikin wuta. Duk jarabawar da Allah zai maka in a cikin family ne, ka rinka karanta tarihin annabawa, ka karanta Alkur'ani, za ka gane wallahi naka mai sauƙi ne. To imani da ƙaddara shi zai sa ka gane cewa ba wani mutum da ya zo wannan duniyar Wai da Allah idan ya tashi masa abu sai ya rinka masa irin yadda shi yake so, a irin yadda Allah yake so zai yi. Kuma tun da kaddara sirrin Allah ne, baka to wai ni me yasa? Me yasa to wance ita ba a mata irin wannan jarabawa? Ina ruwanka? Kai bawa, shi bawa, ke baiwa, ita baiwa, kai zaka ga wa Ubangiji ya zai yi? A lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya tashi jarrabanki na alheri, da ya baki lafiya ya hana ta, kin tambaye shi me yasa ni ka bani ita ka hana ta? Da ya baki kuɗi ko rufin asiri ya hana ta, kin tambaye shi me yasa ka bani ka hana ta? Da ya baki miji ita ya hana ta, kin tambaye shi me yasa ya baki ita ya hana ta? Da ya baki su ƴaƴan, akwai wanda za ta ce ya Allah ko ba mai albarka ba ne ni dai ka bani ɗa ni ma in haifa. Akwai wanda za ta yi wannan addu'ar, ni dai ka ban a ce za a ce mun mama. Amma ke yanzu Allah ya baki, kuma zai yi wahala Allah ya jarrabe ki ya baki ƴaƴa guda uku duka ukun su lalace. Sai da ce ɗaya ko biyu, sai a bar miki kuma wani ko wata nagari wanda ita kuma za ta zama tana share miki hawaye. Mu gode wa Allah, mu gode wa Allah. Mu masu nema ne kuma ba ma zuwa wurin nema kuma mu ce ga abin da za a bamu, sai dai mu nema, shi kuma mai bamu sai ya decide me zai bamu, me ya dace da mu. Ba mu san kanmu ba, ballantana mu san me ya dace da mu. Sannan waɗansu 'ya'yan fa da Allah ya ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna, waɗansu 'ya'yan idan ba a jarrabe mu da su sun sangarce ba fa, akwai kuma wani alherin da ba za mu samu ba. Sai an je lahira ne sai a buɗe, sai ka gane ashe gara ma da wane ya zama haka, ga yanda Allah ya saka maka. Shi Allah yanda yake mu'amalar bawa yana yi da iliminsa ne ba da ilimin bawan ba. Wanda ya fi kowa cin gajiyar rahamar Ubangiji shine wanda ya iya sallama wa Ubangiji sai yanda kake so ka yi da mu. Tabbas akwai bakin ciki, akwai damuwa, akwai ɓacin rai, kowa yana so a masa kaza. Tamma Allah ya ce a tambaye ka, amlil insani ma tamanna, yanzu duk abin da kake so ne zan maka? Ba abin da kake so bane Allah zai maka. To abin da ya zo maka ba daidai ba, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai ka bar wa Allah. Kuna fahimtar wannan? So na yi wannan ne domin ya zama wato matashiya gare ku duka akan jarabawoyi. Yadda ake mu'amala da jarabawa shine yawan tawakkalinka yana taimaka maka fa wajen maganin ciwon zuciya. Shi yasa aka ƙirga cewa statistically adadin musulmi masu matsalar ciwon zuciya yana ƙasa da adadin kafirai masu ciwon zuciya, saboda imani da ƙaddara ɗin nan. Galibin musulmi su ne wanda ga babbar damuwa da ya kamata mutum ya iya kashe kansa ma a kai. Yanzu adadin waɗanda suke kashe kansu su yi suicide, mutum ya mutu gaba ɗaya, ya ji wannan duniyar ba wurin zama ya mutu, a cikin kafirai ne suka fi yawa, saboda shi bai da imani da kaddara. Kai da kake da imani da kaddara. Sannan kuma duk bacin mutum fa a rana ɗaya fa in Allah ya ga dama yana iya shirya da shi ya gyara. Akwai wani karatu da na yi a wani gari wanda yake cikin abin da yake ƙarfafa mun gwiwa akan harkar da'awa da kuma zuwa duk inda Allah ya sa ka samu dama ka je ka isar da karmar Allah. Na je na yi karatu, sunan karatun albishirinku nigogi, saboda garin akwai nigogi, akwai yara 'yan iska, akwai 'yan shaye-shaye, akwai 'yan kowace tsiya akwai. Sai na yi wannan karatu akan irin waɗannan, na ta sa aka ta sanarwa ga sunan tafi, sai suka zo suka taru, suka ji me zan faɗa yau, zan zazzage su, zan yi wane ne. Sai dai ta gaya musu cewa ƙofar Allah ta karɓan tuba a buɗe take, kuma Allah yana kiran kowa ciki har da su, su zo Allah zai karɓe su. Dai ta kawo ayoyi, qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim wa idza ja'aka alladhina yu'minuna bi ayatina faqul salamun alaikum kataba rabbukum ala nafsihi rahma. Dai ta kawo ayoyi, sannan na kawo hadisan manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cewa da zunubanka, annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce Allah ya ce daga nan ƙasa har zuwa sama ya cika da zunubai, inda ka tuba zan yafe maka kuma ban damu ba. Dai ta kawo irin waɗannan.
Na kawo kuma waɗanda suka sangarce suka yi laifuffukan da ya fi na kowa a da, kuma Allah ya yafe musu. Na ba da misali da Wahshi, wanda ya kashe wa Annabi sallallahu alaihi wasallam Hamza. Manzon Allah ya yi kuka da hawayensa akan mutuwar Hamza. Amma da yake ba a hannunsa yake ba, a hannun Allah yake. Wahshi ɗin nan haka ya musulunta, kuma ya dawo ya zo gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce masa, da Allah ka riƙa yin nesa in daina ganin ka. Saboda yana tuna masa, kaga bakin cikin da yawa. Amma ka san ƙarshe me yayi? Musailama al-Kazzab ɗin nan, babban abokin gaban Allah kuma abokin adawar Annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ya je kashe shi kuma daga baya. Wahshi dan aljanna ne. Ya kashe Hamza kuma za su haɗu da Hamzan a aljanna. Ai duk ta'addancin mutum ba za a ce yayi kamar na Wahashi ba. Kuna da labarin mutumin da ya kashe mutum 99, ya zo ya cika da wanda ke azumi ke sallah suka zama 100. Yana zaune a wuri ɗaya yana ta azumi, yana ta sallah, yana ta ibada. Ya zo ya same shi ya ce, ina so in tuba, amma na kashe mutum 99. Ya ce, kai, ya Allah zai yafe maka, muna nan muna ta sallah muna azumi, kai kaje kana ta ta'addanci. Sai ya cika da shi ya ce shikenan, sai ya ƙara gaba. Amma ƙarshe da rahamar Allah ta zo gare shi, bai ma samu ya je garin da zai je ibadar ba fa, sai ya mutu a hanya. Kuma ya fi kusa da garin ta'addancin. Amma mala'iku da suka zo kashi biyu, da na rahama da na azaba, kowa yana so ya ɗauke shi. Sai aka ce a yi ƙiyasi a ga ina ne ya fi kusa. In ya fi kusa da garin rahama da zai je, mala'ikun rahama su ɗauke shi. In ya fi kusa da garin ta'addanci, mala'ikun azaba su ɗauke shi. Wallahi saboda rahamar Allah, kafin a yi Allah ya sa garin da yake da rahaman ya matso, garin azabar kuma ya gefe, ya yi nesa. Suka zo suka auna, sai zo ga fi kusa na rahama suka ɗauke shi. Al'amarin Allah abu mamaki ne. Haka idan irin waɗannan sun shiryu daga baya kuma sun zama 'yan aljanna, menene laifin da wani yayi da za ka yi tsammani ba zai shiryu ba? A hannun Allah yake fa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce akwai mutum biyu, aboki da aboki, ɗaya mutumin kirki, ɗaya kuma mutumin yana laifuffuka. Sai yana cewa mai laifuffukan, ka daina wannan saɓon da kake yi, in ba haka ba za mu raba gari da kai. Sai ya sake ya ce, ba na hana ka saɓon Allah ba, ba za ka zo mutum na gari ba. Ya ce to a mana addu'a dai, kaza kaza kaza. Shi bai ce zuciyarsa ba zai iya sake komawa ba, amma dai yana fata Allah ya yafe masa. Sai sake aikatawa. Sai wannan ya ce Allah ba zai yafe maka ba, da gangan kake yi. Shine Allah ya ce, a yau wani har zai sa baki a madadina? Sai ce to shi na yafe masa, kai kuma na ɓata aikinka, ba na so. Wannan dai duk ku gane cewa shiriya a hannun wa take. Haka ku ci gaba da yi wa 'ya'yanku addu'a, kuma ku rinƙa saukar da zuciyarku, ku daina yawan baƙin ciki da damuwa da har za ta iya sa ɗan tun baki tsaya kin ga shiriyarsa ba, ke kuma ki je ki mutu. Ina da tabbacin cewa in kina addu'a Allah zai shirya miki da ɗanki, amma Allah bai sa miki rana cewa gobe ko jibi ba. Ta yiwu saura kwana 100, ke kuma sai ki je ki mutu a kwana na 99 saboda tsabar baƙin ciki. Kin je kin damu, ke kin mutu da baƙin ciki, shi kuma ya zo yana ta kuka akan ya rasa ki bayan ya shiryu. Gara ki tsaya ya zo yana kukan farin ciki, gashi yanzu ya shiryu ya dawo gare ki. Ku riƙa ba zukatanku haƙuri. Galibi ku mata in kuna yin damuwa, kuna yin damuwa a cikin ranku ya shiga sosai. Don Allah ku riƙa ragewa. Kun fahimce ni? Ina fata wannan nasiha ta zama ta yi mana amfani gaba ɗayanmu. Allah Ubangiji ya rangwanta mana jarabawa, kuma ya mana jarabawa irin wanda za mu iya. Akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a gaya ma duk wanda ham, baƙin ciki ko huzun, damuwa ko baƙin ciki ya dame shi. Abdullahi bin Mas'ud ne ya ruwaito, ya ce ma asaba mu'minan qattu, kowane mumini qattu hammun wala huzun, ko damuwa ko baƙin ciki, sai wannan addu'ar: Allahumma inni abduka Ibnu abdika Ibnu amatika, nasiyati biyadika, madin fiya hukmuka, adlun fiya qada'uka, as'aluka bi kulli ismin huwa laka sammaita bihi nafsaka aw anzaltahu fi kitabika aw 'allamtahu ahadan min khalqika aw ista'tharta bihi fi ilmi al-ghaibi indaka an taj'ala al-qur'ana al-'azima rabi'a qalbi wa Nura sadri wa jala'a huzni wa dhahaba hammi. Ku haddace wannan addu'ar. Idan baki haddace baki ɗauka a Hisnul Muslim ki riƙa karantawa. Yace duk wanda ya wannan addu'ar, illa azhaba Allahu hammahu wa huznahu, Allah sai ya tafiyar masa da damuwarsa da bakin cikinsa. Wa abdala makanahu farahan, sai Allah ya sa madadin bakin cikin nan sai ya samu farin ciki. Wannan addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa, sai wani sahabi ya ce, ya Rasulallah, hiya li khassa. Ya ce wannan addu'ar ka bani ne laƙani ni kaɗai? Sai ya ce ballin nasi amma, ka ga wa kowa ma, kowa ma ya je yayi wannan, Allah zai bashi. Na kuma sha gaya muku cewa in kaga kayi addu'a kaga ba a karɓa ba, kana ɗan cin tuntuɓe ne akan yanayin yadda ake yin addu'a ta karɓu. Ku riƙa kiyaye wannan. Da farko, duk abin da yake zama impediment da yake hana a karɓi addu'a, ka yi nesa da shi. Kar ka yi shirka, yana sa ko ka yi addu'a Allah ba zai karɓa ba. Ma du'a'ul kafirina illa fi dalal. Idan kika zo yin addu'a, ka roƙi Allah shi kaɗai, kar ka haɗa shi da wani. Fad'ullaha mukhlisina lahu din. Ka zama mai taƙawa. Kar ka zama kana da bakin da in ya faɗa Allah ba zai saurare shi ba. Sai Allah ce sai yau ne kaga ina da amfani, da ba na ce kai kaza ka ƙi ba, ba na ce ka bar kaza, kai takawa iya daidai gwargwadon ka. Inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Na uku, kar ka riƙa yi wa Allah gaggawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kowa Allah zai karɓa masa addu'a matuƙar mutum bai gaggawa ba. Aka ce menene gaggawa? Shine mutum ya rinka ce da'autu falam yustajab, na yi addu'ar, na yi addu'ar, ba karɓa ba. Wata baiwar Allah tana ce mu ni na yi sadaka, na yi sadaka, na tona rijiya, na yi wane ne, ni na kasa gane me ma matsala. Ha, Allah ne kike masa haka? Zaki masa gori ne da ɗan rijiyarki? Ba haka ba ne. Baka cewa saboda wannan gaggawa cewa Allah akwai tsarin da Allah ya yi. Kana cikin tafiya ne sai ce ga wurin nan, kana ta zuwa, kai kuma ka zo wurin sai ka yi fushi, sai ka yi gaggawa, sai Allah ce to ka dawo nan ka sake ɗaukowa daga fari. Sai ka zo ka sake, sai ka sake koma, kai ne ka ɓata abun. Allah ba a masa gaggawa in ka roƙa, kuma Allah yana so ka yi yaƙini cewa Allah ya karɓa kawai. Kuma kar ka rinƙa yin roƙon Allah kana ji kai ba ɗan gida ba ne. A'a, ka rinƙa yin roƙon Allah kana ji kai bawa ne kuma kai ɗan gida ne kuma Allah zai ji ka. Kuna fahimta? Duk wannan yana daga cikin sirrin da yake sa in kayi addu'a Allah ya karɓa. In baka kiyaye wannan ba, sannan ya zama a cikinka akwai halal, tufafinka halal, motarka halal, gidanka halal, aurenka halal. Kuna fahimtar wannan? Amma idan halal ta shiga cikinka, ai haram ta shiga cikinka, haram ta kewaye ka, ta yaya za Allah ya karɓi addu'arka? Sirrin abin shine idan kana so ka zo Allah ya baka, to wanda ya riƙa baka a baya ka ce ka yarda da shi tukun. Amma in wanda bai baka ba za ka je ka nemo. To yanzu ma in ka nema sai ce je ka nemo a can ɗin. Ai ka san da cewa na hana ka, za ka je ka nemo. To yanzu ma je ka can ka je ka samu, baka buƙatar nawa ne. Saboda in ka gamsu da kana buƙatar na Allah, to ka zo da na Allah kaɗai. A cikinka ya zama na Allah ne da ya baka, ba wanda ka je ka kwato ta hanyar da ba ta Allah ba. Kuna fahimtar wannan? Idan ka cika wannan, na rantse da wanda raina yake hannunsa, Allah zai karɓi addu'arka. Ba wani mutum da Allah ya ce ban da shi, kowa ma Allah yana karɓan addu'arsa. In kika ga mutum ba a karɓa ba, to ɗayan biyu ne: ko ya faɗi a jarabawar da za a karɓa, ko kuma Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa shine bai gane ya karɓar take ba. Saboda karɓa a wurin Allah shine a yi maka ɗayan uku. Na ɗaya shine Allah ya karɓa sai ya baka abin da ka noman kuma a lokacin. Kun ji ɗaya? Na biyu, Allah ya karɓa amma abin da ka roƙan ba shine daidai ba, kai ne baka sani ba, sai ya baka wani abin da ya fi shi. Na uku shine ka roƙa sai Allah ya ce wannan abin na karɓa amma zan ajiye maka sai ka zo wurina in baka.
Shi wannan abun da kake ce a yin, a kaddara ta ba zan yi shi ba. To amma kai kuma tunda na yi alkawari in ka yi addu'a zan karɓa, na karɓa, sai ka zo za mu wanye. Sai ka je sai a yi cinikin wannan addu'ar. To in aka yi ciniki da Allah ko in ya tashi biyan ka, kana ji iya gwargwado da abin da ka roƙa za a baka. Ina so ku riƙa lura da wannan da kyau. Na sha gaya muku musamman ku mata. Nana Aisha ta taɓa haihuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam? Shekaransu nawa? 9. Don Allah ba ta son haihuwa ne? Akwai wanda ta fi ta son haihuwa? Akwai wanda haihuwarta za ta fi nata albarka? Amma ta samu? Sai in tambaye ku, ta yi addu'a ko ba ta yi ba? To amma ita ba wannan ne Allah ya zaɓa mata ba. Don haka ke ma karki ɗauka duk abin da kika roƙa shi ɗin ne za a baki. Akwai abin da Allah ya san ya fi miki. Ki riƙa ɗaukan wannan misalin. Kun tuna da mata mai ciwon farfadiya da ta zo wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam ta ce a yi mata addu'a? Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce miki a miki addu'a ki warke ko dai a baki aljanna. Sai ta ce a'a, ta fi son aljanna. Sai ce shikenan. Ai da ta matsa ta ce a yi addu'ar, zai yi addu'ar. Amma a ƙaddararta ba ta da abin da zai sa da shi ne lasin ɗin aljannanta sai wannan. Sai Allah ya sa a madadinsa ga aljanna. Yanzu inda a duniya za a ce miki lalle ga aljanna, duk abin da kika samu ma a rasa mana. Kaga wannan addu'ar matar ai an karɓa, amma an canza mata shi da me? Har ta mutu da farfadiyarta ba ta warke ba. Don karki ɗauka akwai wani mutum da wai dole shi in ya roƙa dole sai an bashi, babu shi a duniyar nan, babu shi. Duk wanda ya roƙa har da ke Allah zai karɓa, amma yaya Allah zai bayar shi ya san yadda zai bayar. Ɗayan uku ne, ko a baki shi wannan ɗin, shi yasa ku rinƙa ce idan alheri ne, ko kuma a baki wani abu daban ba wannan ba, ko kuma a ajiye miki shi sai kin mutu kafin ki karɓa. Kuna fahimta da kyau? Allah Ubangiji ya ba mu ƙarfin imani da za mu iya jurewa kowace irin jarabawa. Allah kuma ya mana jarabawa irin wanda za mu iya ɗauka. Ya zama mun yi sabon karatu kenan. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أنك أنت الله لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. اللهم إنا نسألك وندعوك دعاء الخاشعين، دعاء المتضرعين، دعاء المتذللين، دعاء الصائمين. اللهم إنا نثني عليك خير الثناء. اللهم إنا نحمدك خير الحمد. اللهم أنت كما أثنيت على نفسك. اللهم لك الحمد كله ولك الثناء كله ولك الشكر كله، لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. أنت الإله وأنت الملك وأنت الجبار وأنت على كل شيء قدير. آمنا بك وآمنا بنبيك وآمنا بدينك وآمنا بكتابك وآمنا بملائكتك وآمنا بجنتك ونارك وآمنا بالآخرة وآمنا بالقدر وآمنا بالرسل وآمنا بالكتب. اللهم اكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. اللهم إنا نسألك من كل خير سألك منه عبدك ونبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله كما استعاذك منه نبيك ورسولك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم بارك لنا في أمورنا، اللهم بارك لنا في أعمارنا، اللهم بارك لنا في أولادنا، اللهم بارك لنا في أهلينا وبارك لهم فينا. اللهم إنا نسألك أن ترفع عنا الغلاء والبلاء. اللهم ارفع عنا الغلاء والبلاء والوباء يا رب العالمين. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا. اللهم إنا نسألك إيمانا صادقا. اللهم إنا نسألك الإيمان والعمل الصالح وكل ما يقربنا إليك. اللهم إنا نسألك الإيمان والعمل الصالح وكل ما يقربنا إليك.
اللهم إنا نعوذ بك من الشيطان الرجيم. اللهم إنا نعوذ بك من الشيطان الرجيم. اللهم إنا نعوذ بك من الشيطان أن يغوينا يا رب العالمين. اللهم تقبل منا الصيام وتقبل منا القيام. اللهم تقبل منا الصيام وتقبل منا القيام يا رب العالمين. اللهم اجعل صيامنا إيمانا واحتسابا واغفر لنا ما تقدم من ذنوبنا. اللهم اجعل قيامنا في رمضان إيمانا واحتسابا واغفر لنا ما تقدم من ذنبنا. اللهم اجعلنا من أتقائك من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم أعتق رقابنا من النار. اللهم اغفر لجميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتانا وموتى المسلمين. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم واعف عنهم. اللهم اشف جميع مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم اشف المرضى منا ومن جميع المسلمين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا. اللهم زدنا من لدنك علما يا رب العالمين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا مباركا. اللهم ارزقنا وافتح لنا أبواب رزقك وفضلك يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب فضلك يا رب العالمين. اللهم افتح لنا أبواب بركاتك من السماء والأرض يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد أولادنا. اللهم اهدنا واهد شبابنا. اللهم اهدنا واهد فتياتنا. اللهم اهدنا واهد بناتنا. اللهم اهدنا واهد أزواجنا. اللهم اهدنا واهد أزواجنا. اللهم اهدنا واهد آباءنا. اللهم اهدنا واهد أمهاتنا. اللهم اهدنا واهد علماءنا. اللهم اهدنا واهد مشايخنا. اللهم اهدنا واهد أئمتنا. اللهم اهدنا واهد كل من له حق علينا يا رب العالمين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم إنا نسألك لأمتك هذه، اللهم ارفع عنها همها، اللهم اكشف عنها حزنها يا رب العالمين. اللهم اهدها واهد ذريتها. اللهم اهدها واهد ذريتها. اللهم اهدها واهد أولادها. اللهم اهدها واهد ذريتها يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد ذرياتنا. اللهم اهدنا واهد ذرياتنا. اللهم اهدنا واهد ذرياتنا يا رب العالمين. اللهم اهدنا واهد أهلينا واهدهم إلينا يا رب العالمين. اللهم اجعلنا هداة مهتدين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آمين.